Dr. Ahmad Bamba, Allah ji kan shi gafarta mashi, ahlus sunna ne. Ban taɓa shakku ko taraddudi akan wannan ba. Ban taɓa tsoratar da mutane sauraron karatun Dr. Ahmad ba. Raddin da nema Dokta kan matsalar corona da wata matsala ɗaya na manta ta, bai fitar da Dr. Ahmad daga zama ahlus sunna salafi ba. Kuma ban taɓa cewa ka a saurari Dokta ba. To dole ne mu bambanta raddi ga wani malami na sunna da abin da yake kan shi na sunna. In muka yi raddi ba muna mun yi condemning din mutum ne gaba ɗaya mun ci ka a saurare shi, ka a nemi ilimi a wurin shi. A'a, akwai wanda ake yawa haka. Sannan mu mun san wa'anda dama asalin su ba ahlus sunna ba ne, ko kuma kuna ganin su ahlus sunna ne. Muna ta faɗin ire-iren su, mun musu raddi. Kama wa'anda ba san wani abu sai sunna, kamar Dr. Ahmad, sannan ayyukansa suna shaida sunnarsa. Kurakurai da aka samu nan da can, ga ya mani wane ne zai kubuta daga kuskure. Da haka Dr. Ahmad ahlus sunna ne, ina tabbatar muku da haka, kuma ya mutu akan sunna. Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mashi. Sannan kuma ƴan uwa da suke gaggawa su ɗauki cewa yin raddi ina nufin condemning din mutum gaba ɗai, mu ba ka muka fahimci da'awar salafiya ba. Akwai mutumin da za a masa raddi an yi condemning din shi gaba ɗai, ba za a saurare shi ba dan ɗan bid'a ne ya bar da'awa ya saba mata. Akwai kuma wanda sabawa da yayi bata fita da shi daga da'irar salafiya ba. Yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Jumadan al'akhira, hijira 1443. Madadin karatunmu na Sahih Bukhari, za mu ji wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Na.
Wannan ya ce, Allah shi gafarta malam, ina son ƙarin haske da sauran ɗalibai da suke ganin cewa wai a bar sauraren duk wanda aka ce ya yi suka ga shugabanni. Yanzu ma abun ya kai har wasu daga cikin ahlus sunna suna murna da mutuwar Dr. Ahmad Biyuki rahimahullah. Malam, wane ne Dr. Miye aƙidarsa, me kuma ya gina al'umma a kai, wacce da'awa yake yi?
Duk lokacin da aka ce maka al'umma sun haɗu, to sai ka samu na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba, sai ka samu masu kyakkyawar fahimta, sai ka samu masu gurɓatattar fahimta. In dai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu murjifu na fil Madina, munafikai ne suka sa rigar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta ɓatanci ga shi kanshi manzon Allah, suna juyar da maganar da ya zo da ita, suna ɓata ta, har aka samu waɗanda suka yi baki biyu suka zama zulwa jahai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ba duk wanda ke tare da mu ba da jikin shi da halartar karatukan mu yake irin mu ba. Mutum nawa zai zo shigo cikin mu ya bayyana taron shi da mu, ya bayyana yadda shi da da'awar mu, amma manufarsa sharri, manufarsa ya yi wa da'awar illa. Ta irin wa'annan in an same su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tona asirin su, ya ɗora cewa wa minhum wa minhum wa minhum, cikin su akwai masu cewa kaza, cikin su akwai masu yin kaza. Allah ya fallasa su, har Allah ya kai ga cewa walau nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahn alqawl wallahu ya'lamu a'malakum. To in abun ya kai ga haka, baka raba kowace irin haɗuwa ta alkhairi da irin waɗannan mutanen. Allah sai da ya kai ga cewa ma kana Allah liyadara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Bai yiwa ga Allah ya bar mutane haka suna haɗe suna tare, ana ɗaukar su duk iri guda ne. Allah ce ba zai haka ba.
Har sai ya bayyanar da gurɓatattu daga waɗanda suke mutanen kirki. To irin wannan nau'i na mutane akwai shi ko ina. Wani ma zai shige ka har a san shi da kai, ya hulɗa da kai, a san shi tare da kai, amma ba masoyinka ba ne. Irin waɗannan mutanen su suka sa Dr. Ahmad Bamba, Allah ji kan shi gafarta mashi, kusan ya yanke alaka da mutane in ba ta karantarwa ba. Dokta ya taba ce mani, Malam Sa'idu, kai masahaba board of trustee, dan ɗalibai ba a ba su amana, ba kowane ɗalibi ake yadda da shi ba. Kuma za ka yi board of trustee ga makarantaka ta sahaba, ka samu ɗiyanka da ka haihuwa ka sa su da waɗanda ka yarda da su. Sai da dokta ya gaya mana haka, ya ce mana yanzu ni kaga wannan cibiya ta wa Darul Hadith tana da board of trustee, haɗiya na mata membobi ne a ciki, ba wannan waje da na yadda nasa. Sanin duk gine-ginen da nake yi ga Darul Hadith da masallaci da na yi, daga ni sai wani injiniya na guda da na yadda da shi, mu muke ta wannan aiki. Da haka har dokta ya rasu bai da 'yan kwamiti a masallaci, bai da 'yan kwamiti a makaranta. Shi yasa hawa suke ganin laifin shi, dokta ya ware. Har wasu malaman Kano Ahlus sunna, mun taɓa zuwa Kano game da matsalar rasuwa Albani da kuma rikicin da aka samu cikin ɗaliban shi, muka ji akan wannan matsala. Wani malamin muka neme shi ya zo mu je dan a zauna da Dr. Ahmad Bamba ya ba da shawarwari. Ya ce a sam sam sam, ai dokta bai hulɗa da kowa. Cikin malaman sunna kenan fitattu ko manya cikin dattawan. To wahala da Dr. Ahmad ya sha tana da yawa. Akwai lokacin da aka ba shi fili, ɗalibai suka ta jayayya da shi akan filin, sai da suka yi shari'a da Dr. Ahmad Bamba. Ƙarshe aka nemi wa ke da Darul Hadith, Dokta ya kawo takardu shi ke da Darul Hadith, kotu ta tabbatar mai da filin. Saboda matsalar ɗalibai, dokta sai da ya ƙaura ya ban Najeriya, ya je sayi a Niyami domin ya samu karantarwa. Dokta ya ce mani, Malam Sa'idu, ka san dalilin mutuwa Ahmad Deedat? Ya ce a Allah ga wata malam. Ya ce ɗalibai ne. Kuɗin cibiyar Ahmad Deedat ɗalibai suka yi ja'in ja da shi, sai buɗe bakin shi a ya ce daga nan bai rufe bakin ba, nan ciwon sashe ya kama shi har ya mutu. Ya ce mani, Malam Sa'idu, ka dubi bin Usman, Muhammad bin Usman, shi ma sai da ya shari'a da ɗaliban shi. Ya ce ni na yi mamaki duk da wayewar Muhammad bin Usman ya yi sakaci har ɗalibai su kai suna iya jayayya da shi. Ya ce na yi mamaki. To wallahi Dr. Ahmad bai sanya nake da ɗalibai na ba a Gusau, amma yake bani wannan labari, yake cewa an yi hattara kada ɗalibai na su yaudare ni su ci amana ta. Na ɗauki lokaci ban yi abin da dokta ya umarce ni ba, sai ga abin da ya faru sahaba. Kaga Dr. Ahmad shi ma ya samu irin wannan matsala ga ɗalibai. Da haka saboda Allah ya samu shi ƙaunata, yana so na sosai. Wallahi malam, in je gidan dokta zauna nake bisa kushin, yana bisa kushin muna hira. Akwai lokacin nake zaune ni da shi a bisa kujera, sai ga Malam Ja'far da Malam Abdul Wahab da wani wanda da shi ke jan Malam Abdul Wahab, wani manajan banki ne. Tun lokacin ana yayin motar nan 504, ana ba manajojin bankuna irinsu. To wannan bawan Allah shi ke jan Malam Ja'far duk inda zai je. Suka zo suka same mu gidan dokta muna hira. Ga ni zaune bisa kujera, ga dokta zaune bisa kujera. Don da na zo sai ce ahlan wa sahlan, faddal, sai nuna kujera sai in zauna. To Malam Ja'far da Malam Abdul Wahab da wannan mutumin da Malam Abdul Wahab yake ba laƙabi da muridin Malam Ja'far, haka yake ce masa muridin Malam Ja'far. Suka shigo, suna shigowa wallahi malam sai sun zube kasa, ba wanda ya zauna saman kujera. Malam Abdul Wahab ya zauna kasa, Malam Ja'far ya zauna kasa, muridin Malam Ja'far ya zauna kasa. Na yi mamaki, ta yi ma sai na dawo, ya sauka na zauna kasa. Na yi mamaki yadda wannan ya faru. Ci ko al'adar Kano suka biye ma koya aka yi ne? Ƙwarai. Abu na gaba, akwai wani malami ko wani likita da ke da asibiti mai zaman kanta. Malam Abdullahi ya umarce ni da in je in sa karatu asibitin, masallacin asibitin, saboda wannan dokta ɗin ya nema. Na je na sa karatu a wurin. Ina jin ranar Talata nake zuwa ina karatun Bulughul Maram. Lokacin ina zaune Kano. Dokta wata rana sai ya tambaye ni, Idan nake zuwa da karatu ne, sai na gaya mashi, sai ya kyalkace da dariya. Sai ya shiru. To sai daga baya gaya man wannan mutum yana cikin waɗanda suka shirya masa makirci cikin ɗalibai. To dokta ya sha wahalar ɗalibai, kuma saboda dattijantaka da malantaka da sabo da hulɗa da jama'a, kuma da hulɗa ta ni da ni, ya ta lurar da ni, ya ta gwada mana hanya, cewa an yi hattara. Ba dukkan ba ana nufin wai a muna nama ɗalibai zato ba, ko wani ɗalibi a ƙi yarda da shi, ko wani ɗalibi a ɗauke shi ba mai gaskiya ba ne. Amma malami ya zama mai wayo, mai hankali. To kaga dokta ya fuskanci irin wancan matsalolin wanda manzo Allah ya fuskance su tare da munafukai. Sharrin munafukai ya kai ga har gidan manzo Allah sai da aka taba. Shimfidar manzon Allah ma ba a bari ba, sai da Allah ya saukar da innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ya saukar da ayoyi 10 ko 10 yana tsarkake gidan manzon Allah, yana tsarkake shimfidar manzon Allah. An ce manzon Allah kunne ne, wa yaquluna huwa udhun. Ba abin da ba ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka yi wannan kuma Allah ya tona asirin su aka gane su. Ko saboda alfarmar manzon Allah da iya hulɗa tai, mutum guda ya kira ya gaya mashi wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Ya ta hulɗa da su haka. Mutum guda guda ɗaya tilo, Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ya kira gaya mashi. Har Umar ya tambaye shi, ina haɗa ka da Allah, annabi ya ambaci sunana cikin su? Yace ko kusa baka ciki. Yace kuma ba wanda ya sake tambaya ta in bai bayani in ba kai ba. To bari in kada in faɗaɗa wannan bayani, bari in takaita shi a nan. Kaga kenan duk aka ce mutane sun haɗu, sai ka samu waɗanda ba dan Allah ke tafiyar da su ba, suna da manufa na su ɓata da'awar, su ɓata mai da'awar. Har ina tunawa rikicin da aka samu a makarantar Malam Albani bayan rasuwarsa tsakanin ɗalibansa. Wasu ɗaliban suna ganin da wane da wane ba za a yi tafiyar da su ba. Mu kuma aminan Albani muna lurar da su, bai kamata ku raba kanku ba, ku yi haƙuri da junanku. Na yi sati 5 ko sati 4, duk sati sai na je Zaria ranar Juma'a domin sulhu tsakanin ɗaliban. Su da kansu suka ƙaro wasu malamai suka zo suka riƙa mani. Ƙarshe dai abubuwan dai ba a cimma nasara ba. Su da kansu kai tunanin to ya kamata akwai wasu mutane a Kano, musamman akwai wani aminin Albani a Kano, ya kamata shi ma a sanar da shi matsalar ko akwai abin da zai yi. Muka je Kano muka same shi, ashe ya riga ya gaya Malam Abdul Wahab, ya gaya ma Dr. Ahmad cewa za mu zo. Muka zauna da Malam Abdul Wahab, aka mai bayanin komai, ya ba da nashi shawarwari. Muka je wajen dokta, ya ba da nashi shawarwari. Cikin abin da dokta ke gaya mana, ya ce za ku yi mamaki idan na ce maku zai iya yiwuwa, ba wai ya yiwu ba, zai iya yiwuwa ya zama cikin ɗaliban malam an samu wanda yake da hannu wajen kashe malam. Za ku yi mamakin wannan? Ba wai na yanke hukunci ba ne. In dai ɗalibi za a haɗa kai da shi za a kashe da'awar malam Albani, to ba zai wuya ba a haɗa kai da shi za a kashe shi. In dai ɗalibi ya ba da gudunmawa wajen kashe da'awar malam, to ba zai kasa kuma ba da gudunmawa ba wajen kashe shi malam ɗin. Don da'awar ta fi tsada, da'awar ta fi Albani tsada. Ta akwai ɗaliban da suke faɗa da malam sun ware, suna iya cutar da shi, suna iya cutar, sun cutar da da'awar shi misali. To irin waɗannan ba ku ganin zai iya yiwa a yi amfani da su. To akwai ɗalibai iri-iri wanda wasu Allah ne tare da su, manufar Allah gare su, suna son da'awar, suna kishinta, suna iya kuma ba da dukiyarsu da lokacinsu don kariya ga da'awar. Akwai kuma waɗanda ba wannan ba ne gabansu, shi da makirci ga mai da'awar, shi da makirci ga da'awar. To wannan gefe ɗaya kenan. Gefe na biyu, akwai waɗanda suke da gajero fahimta, sai a yi magana ko a yi raddi, sai su ɗauki wannan raddi na nufin rosa wanda aka yi ma raddi da kwandemin ɗin shi gaba ɗaya, wanda wannan ba haka ba ne. Akwai bambanci tsakanin a yi ma mutum raddi kuma yana na matsayin Ahlus sunna, akwai raddi ga mutum kuma yana nan kuma a tsoratar da mutane abin da ya faɗi, ce abin da ya faɗi ba daidai ba ne, amma kuma ba a tsoratar da mutane dukkan darussansa ba. To su ba su iya bambance wannan, ba su iya bambance wannan. Kaga masu mummunar ɗabi'a a gefe ɗaya, Masu kuma gajeruwar fahimta kuma a gefe ɗaya. To su ma waɗanda masu gajeruwar fahimta duk da masoya ne, masoyan da'awan ne ko masoyan masu da'awan ne, to amma kuma suna yi da'awar illa ba su sani ba, suna yi da'awar illa ba su sani ba. Da haka mu dawo wajen dokta. Dr. Ahmad Bamba, Allah ji kan shi gafarta mashi, Ahlus sunna ne. Ban taɓa shakku ko taraddudi akan wannan ba. Ban taɓa tsoratar da mutane sauraron karatun Dr. Ahmad ba. Raddi da nema Dr. Ahmad raddi ne guda biyu. Zan iya tuna gudan yanzu, wataƙila ku tuna man gudan. Na farko, lokacin corona, Dr. Ahmad yana cikin malaman da suka fito a Najeriya suna ganin kamar corona wani shiri ne kawai dan a yaƙi musulunci. Ya ba da misali da cewa in musulmi sun faru, rugawa ake aje ɗakin Allah ya addu'a roƙi Allah. An hana ma zuwa, amma ruhe harami. Ya yi suka kan ruhe haramin Makka da aka yi don cutar corona. To wannan ba shi ya dame ni ba ko ya man zafi ba, irin suka ga malaman Saudiya, inda malam ya ce akwai manyan malamai wanda mafiyansu duk sun rasu. Yanzu malaman da suka yi saura a Saudiya 'yan bana bakwai ne. Malami na son sabon gida ko gida mai kyau, yana son mota mai kyau, yana son albashi, yana son kaza, da haka ba zai saba ma gwamnati ba. Ya yi maganganu akan malaman Saudiya. To wannan kam na kasa haƙuri, duk da matsayin dokta a wajena, duk da darajar shi a wajena, na mai masa da martani. Kuma ga dukkan alama bai ji zahin mai da martanin ba, dan yana jin martanin sai ya turo mani da raddin wani malami a Saudiya wanda shi ma yana da ra'ayi irin ra'ayin Dr. Ahmad Bamba, sai ya turo man da raddin shi dan in ji cewa ba shi kadai ba ne, har Saudiya ma akwai masu irin ra'ayin shi. Sai na yi dariya ƙwarai, ban ce komai ba. To raddin na biyu ne na manta, ba zai tuna ban shi. Almuhim wannan da shi ne. Da kuma lokacin da rubuta littafin nan na raddi ga Kabiru Gombe, wanda na samu suna da Sa'is Sheikh Kabiru Haruna Gombe fi da'awatihi ila taqrib al-adyan, ko to wannan littafi lokacin da aka buga shi kofi 5 aka fitar da shi, dan bai nufin littafin ya yaɗu ba. Kuma wani malamin da na fara ba kofi shine Malam Kabiru Gombe, wa'azin da ya zo yayin nan na miƙa mai littafin da nufin in ya karanta ya zo mu zauna, ko ya bani dama in je mu zauna kai ƙarshe. Ya wajen kwana 3 garin nan ina kuma kiran waya yana ta bani uzuri. To har dai abin da ya faru ya faru. To na san na kai ma Dr. Ahmad Bamba kofi ɗaya. Akwai wani makocinsa shine mai masauki na. Na sauka gidan, muka yi sallah asuba tare da dokta, muka kare muka fito. Dokta ya fito daga ƙofar da ya saba fitowa, ƙofar liman. Na fito daga waccan ƙofa muka haɗu. Yace Sa'idu daga ina? Da ba kai ke cewa Sa'idu. Sai Allah gafarta malam. Aina anta min aina ji'it? Da wanda muka haɗu larabci ne. Kwarai, dan dokta yana shawar larabci. Shi yasa har gidansa ma larabci ke biya ne. Kwarai, to bayan mun ƙara gaisawa mun ƙara abin nan, na ga mai na zo Kano ne zan wuce Potiskum, daga Potiskum zan wuce Yobe, Yobe, Gombe. Bayan mun ƙara wannan sai na miƙa mai littafin da ya maka Kabiru Gombe raddi. Yana karanta littafin ya ce a a a a a a sai kaka ce dariya. Ya ce insha Allah dokta idan an karanta littafin zan kira waya. To ina ji wani ya ce ƙarshen haɗuwar mu da Dr. Ahmad Bamba, Allah ya kai shi gafarta mishi. To dan haka raddin da nema dokta kan matsalar corona da wata matsalar ɗaya na manta ta, bai fitar da Dr. Ahmad daga zama Ahlus sunna salafi ba. Kuma ban taɓa cewa ka a saurari dokta ba. Sannan radda ne huɗu ba radda dokta ya rasu. Ashe tun ƙarfe 12:27 an turo man da text cewa dokta ya rasu kuma za a yi sallarsa ƙarfe 2:30 a masallacinsa na tudun Yola. To sai ban duba ba, ban san wallahi an turo ba. Sai da shi da huɗu ba akan rasuwar Sheikh Saleh Al-Haidan. To duk lokacin ban da labarin dokta ya rasu. Sai ba mun gama sallah da wajen awa 2 sannan aka kira aka ce mana dokta ya rasu. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nayi addu'a da Annabi ke cewa ayi ma wanda ya rasu, Allahumma ighfir lahu warhamhu warfa' darajatahu fil mahdiyyin, har zuwa ƙarshe. To sannan kama hanya. Akan hanya ta kuma na yi sauti, na yi ta'aziyar dokta, na faɗi alkhairan dokta. Sai ga cikin ɗiyana mata, wata daga cikin su ta turo mani, ta ce abuya ga wannan yayi rubutu a Facebook yana magana kan dokta cewa dokta dan bid'a ne, ana ya kamata a yi murnar mutuwar shi, wane ne wane ne. Kuma ƙarshe ya ce Allah ya tsare mai kwano. Kake daga nan ka san yaudara ce. Me ya haɗa maganar rasuwar dokta a naka ra'ayi na cewa ya mutu kan bid'a da kuma cewa Allah ya tsare mai kwano? Nace mata ta turo mani, ta turo mani.
To nan take na kira Abdulrahman dan danmu da ke Abuja, na ce gaggawa ya mai da martani kuma a gano mana wane ne ke wannan postin ɗin. Na kira Bashiru Hashim, shi ma na Kebbi, shi ma na bashi umarni maza maza ya rubutu ya karyata da wannan magana. Kuma Allah ya sana riga na yi sauti tun kan hanya ta hanyar shi Bashiru Hashim, na kira shi na ce zan yi sauti, ina so a yi postin ɗin shi game da ta'aziyar Dr. Ahmad. Ban sani ba ko kun ji. To na yi sauti na tura. To yau ma wani ya kira daga Kano, ya ce shi ma ya ji irin waɗannan masu maganganu na ɓatanci game da Dr. Ahmad Bamba, suna kuma jingina kansu gare ni. Kaga wannan cin amana ne gare ni, cin amana ne ga da'awar salafiyya. Sheikh Rabi ya mai da martani ga wasu ɗaliban Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, amma da ɗayan su ya rasu shine Ali Hassan Abdul Hamid Al-Halabi, sai da ya masa addu'a ce Allah ya ji kanshi ya gafarta mashi, ya kuma nemi lambar ɗan shi ya mashi ta'aziyya. To dole ne mu bambanta raddi ga wani malami na sunna da abin da yake kanshi na sunna. In muka yi raddi ba muna mun yi condemn din mutum ne gaba ɗaya, mun ce ka a saurare shi, ka a nemi ilimi a wurin shi. A'a, akwai wanda ake yawa haka. Sannan mu mun san wa'anda dama asalin su ba Ahlus sunna ba ne, ko kuma kuna ganin su Ahlus sunna ne, muna ta faɗin ire-iren su, mun masa raddi. Kamar wanda ba san wani abu sai sunna, kamar Dr. Ahmad, kamar ya zo a cikin tambaya yayi dariƙa, har yayi wusuli, yayi bayani kuma game da tarbiyya, sannan ayyukansa suna shaida sunnarsa. Kurakurai da aka samu nan da can, ga ya mani wane ne zai kubuta daga kuskure? Babu shi. Wani lokaci mutum zai ga kamar maslaha ce wani abu, kamar yanzu da Izala ta yi taro a Abuja, ta gayyaci Dr. Jalo cewa magana sa da yake game da makomar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da wannan magana, don magana ta shafi ɗaliban ilimi, ta shafi malamai. Kaga wannan ba daidai ba ne, su suna kallon wannan maslaha ce. Ya abin da yake daidai a hana tallata shi, alhali wanda ba daidan ba ana kuma tallata shi. Ƴan ɗariƙu da ƴan shi'a duk suna ba da kariya, suna cewa uwayen manzo Allah yan aljanna ne, uwayen manzo Allah ahlul fatara ne, uwayen manzo Allah kaza kaza, uwayen manzo Allah kaza kaza. Ga hadisi da ya zo karra a cikin Muslim, inna abi wa abaka finnar, sun ce ka faɗe shi. Malamin nan ya fito ya faɗi wannan, ya kawo dalili, ya kawo hujjoji, amma Izala ta yi taro ta ce a'a, ya kamata a jinkirta abin da zai rutu akai ya daina, ko rutun da yayi a jaye waye waye, kuma kada wani daga cikin masu aiki media, social media sake tallata irin wannan magana. Haka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan ba za a hana faɗin abin da yake manzon Allah ne ya faɗe shi. To yanzu ka hana a karanta irin wannan hadisi, ya za ka yi da wala tusalu an ashabil jahim? Ita ma wannan aiki a daina karanta ta, wanda ta ƙunshi wannan matsala. Duk littafan da malamai suka wallafa kan wannan matsala duk sai a fakin din su. Hadisan da manzon Allah ya faɗa game da makomar mahaifansa sai a soke, sai a cancel din su. To matsalar da muke da ita, akwai suna ganin kamar yan sassabci zai sa kowa ya karɓe da'awan mu, kuma wallahi kamar zai zama ba. Waddu law tudhinu fayudhinu. To da haka Dr. Ahmad ahli sunna ne, ina tabbatar muku da haka, kuma ya mutu akan sunna. Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mashi. Ba ni shakku kan wannan. Sannan kuntuwa na yi darasi da asuba shekaran jiya, ranar Asabar, na yi bayani irin wannan. Sannan bayani na ta'aziyya kuma an ji irin wannan. Sannan kuma ƴan uwa da suke gaggawa su ɗauki cewa yin raddi ina nufin condemning ɗin mutum gaba ɗaya, mu ba ka muka fahimci da'awar salafiya ba. Akwai mutumin da za a masa raddi an yi condemning ɗin shi gaba ɗaya, ba za a saurare shi ba dan dan bid'a ne, ya bar da'awa, ya saba mata. Akwai kuma wanda saba wanda yayi bata fita da shi daga da'irar salafiyya ba. To yana da kyau mu fahimci wannan da kyau, wanda wataƙila akwai buƙatar wani lokaci mu fahimci wannan matsalar dai mutane su fahimta. Allah ya sa mu gane. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.